Da farko dai, assalamu alaikum, domin sallama ita ce tushen zance. A gaskiya tun da na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki. Kasantuwar wa'annan siffofi a gare ki ya sa ni ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata.
Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yaba da halina, yanayin natsuwata, kamalata da sauransu. Duba kalar shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ko a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki.
Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna, kai kana wuta?
Amma ina da magabata, in har da gaske kake yi, ka je gidanmu ka same su ku yi magana.
Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya.
Nabila! Nabila! Inna! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga ya zo yana magana da malam.
Wanda ya zo neman aure na.
Iye! Lalle ya ebo ruwan dafa kansa. In ba sai na kai shi ba, Allah ya kona ni kai.
Amujiyan nan mun kama, ya kake so a yi da shi ne?
Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu na zam tamkar ya sususu.
Matar Yayana. Shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production. Shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya.
Sadiq, akan soyayyar da nake maka har dukawa zan yi. Don Allah Sadiq, ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah.
Haba anti, kar ki manta cewa ke fa matar yayana ce.
Aisha! Aisha!
Aisha, na haɗa hannuwana, ki karɓi soyayyata.
What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalamin? Ƙanwa ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala.
Aisha, bari ki ji. Ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala. Sai aka auren wa antinki.
Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho, kurma, mahaukaci.
Me ke faruwa ne?
Amma fa akan mata.
Shiryawa Bangis Zamani, tsara labari Abdul Moda, ɗaukar nauyi Kamal Five Follow.
Ina abokin ka in zo kawo maka ziyara amma ka ci mafi da soyayya. To shikenan, ni na wuce.
Alhaji Alan, kai da aka nuna mana.
Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba.
Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba a kai ziyara, ana complain.
Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Dan na san yanzu ma'allim yana ofis kuma ba lallai ba ne Aisha ta girka mana abinci.
Ba da umarni from the two young talented directors, Abdul Moda Anas director. Yana nan yana nan tafe tafe.
Hana za ki iya aure na? Na ce za ki iya aure na?
Ki fita harkar Mujahid. Kin san akwai sa rana da ke da Abubakar a kanki ko?
Allah ya yi wa Abubakar rasuwa. Abubakar lokaci ya yi a sanadiyar hatsarin mota da
Gaskiya tun da na zo da ita cikin gidan nan, tun muna yara, gaskiya da nake santa.
Rahana? A bakinka? Ta cika fita. Ba baki na ba ni na tura shi ba. Don haka Mujahid ba zai aure 'yar tsintuwa ba.
Raihana karamar yarinya ce mai abun al'ajabi, ta taso cikin kuncin rayuwa na rashin mahaifi da mahaifiya da kuma ɗan uwa, amma daga ƙarshe zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ko ana shahu, sai yayi duk a cikin Raihana.
Eh, kawai a kashe shi. Eh, a haɗa da ɗan ɗan da duka abu.
Za mu yi tsokaci ne akan mutuwar Alhaji Tasiu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda muka kama yana sa hannu, wallahi ba za mu gane shi ba.
Shirin kamfanin Ƙaura Comedian Production, shiri mai ilimantarwa, abun al'ajabi, rudani, soyayya da kuma cakwakiya, duk a cikin Raihana.
An kashe maciji an manta ba a sare kai ba.
What? Alhaji Bello? Alhaji Bello?
Amma mulmuli ba a kashe yarinya ba.
Mun caji gidan nan gaba ɗaya, babu wata yarinya.
Ga wallahi sai dai ɓacewa nan kai.
Wata yarinya na nan za ta shigo a gidanki. In ta shigo akwai ƙalubale gare ki.
Ba da labari Sule Ibiru, ɗaukar nauyi tare da ba da umarni daga haziƙan daraktoci Abdul Moda Anas Director.
Mujahid an dawo. Wannan fa sunanta tsinto ta rai. Ke tashi fita. Tashi ki fita na ce.
Ina za ta ci?
Wallahi ba za ta zauna da yarana ba.
Raihana ita marainiyar Allah ce.
Na kowa mai gadi. Na kowa mai gadi.
Wannan ba kai kana kira ba.
Ka ci amana tare, ka ci amana abokantaka.
Kina gane wanda suka kashe mahaifinki?
Tabbas za mu nuna ma al'umma cewa 'yan sanda ba wasa ba ne.
Raihana yana nan tafi.
Akar makallahu, babana turo ya ce in zo kai mani istihara da yake za mu yi aure da ni da Biba.
Ke kuma ki zauna nan, ki zauna nan, wannan ɗan talaka yana wahal da ke. Duk garin nan babu gidan da adda gero in ba gidan ba.
To baba, tunda dai mun je dai kaga can asibiti sun ce ba wata matsala, ana iya yin aure. Ni ganin na ba sai an kuma zo wurin mai istiharan ba kai baba.
Yaro kake. Ai mu al'adar mu ta garin nan ba mu taɓa yadda mun ka saba ta.
Babu wata hanya, dole sai an ta wajen wannan malamin.
Taimaka malam.
Kai baka san matsalar da a cikin wannan daji ba, shi yasa ka ce a taimaka. In ka sani kai baka ce a taimaka.
Ni kake da suna Bari ko? Daga yanzu nan da muka magana da kai ka in ƙara ganin ka ƙofar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gatan bawa ye, Allah gatan bawa.
What are you doing here?
To da yake garin ga an yi noma irin waken shala da irin dankali.
To yanzu wannan daji da kuke gani daga cikin muke. Mu shida muka shiga dajin nan, amma daga ni sai abokina muka dawo. Ka ji ko don Allah na annabi ku koma.
Sai aka tura su aka bar suka je wancan dajin ba tare da kowa ba.
Wannan lamari soyayya ce koko kasara.
Bari da Biba.
Aji tun da kira mini waƙa.
Soyayya, annamimanci, firgici, jan kunne, son maso wani tare da barkwanci. Taken shirin ya yi daidai da sunan Bari da Biba. Bari da Biba.
Kai ne bari na Biba, ka tsaya ta gabanta, duk wanda ya taɓa ta kai da shi za ku.
Na tuni ni bare na Biba ne na tsaya gabanta, duk wanda ya taɓe ta ne da shi za mu kullata.
Kana ɗan gidan sarki, ɗan gidan mai gari, a cewa ga abu zai fi ƙarfinka. An gama, an gama.
Bari da Biba shiri ne da ya samu ingancin aiki daga ƙwararrun ma'aikatansa a ƙarƙashin kamfanin Indare da Rabo Film Production, Ƙaura na Moda a jihar Zamfara. Juriya da naci kan sanya cikar buri ga mai nema komai nisan dare. Babu lada babu lama a hanyar da ya ɗauka ta gulma da annamimanci. So ya sa sun kasa bambanci fari da baki, hakan ne ya jefa su a cikin tsoro da firgici a dajin mutuwa. Ƙoshin wahala yana wanzuwa ga mai son maso wani a tafarki.
Soyayya Bari da Biba, Bari da Biba.
To ni saboda ka burge ni, ka san ni namiji ina waƙa.
Gaskiya ne.
Wallahi zan muku waƙa.
Shiryawa Indare da Rabo Film Production. Jagoran shiri Injiniya Aliyu Musa Kaura Almak. Tsarawa Bashir Ibrahim Bashin Waƙa. Ci gaban shiri Abdul Moda, mataimakin mai ba da umarni Anas Darakta. Rubutawa da ba da umarni Malam Hussein Asnani. Bari da Biba, Bari da Biba yana nan tafe.
Alkhairin da ke bibiyar ka wanda kake tsaya kuma kuke haɗa katara da shi, tabbas shi ake kira alkhairin mai bibiyar ɗan adam gida-gida.
In da ki sake yunƙurin fita daga gidan nan, to na rantse maki da Allah sai na wuyar da ke.
Wannan shi zai baka damar fahimtar cewar duk kaddarar da Allah ya ɗora maka, to tabbas idan ka rungume ta, nasara taka ce, kuma haka zalika riba taka ce, kuma mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Baiwar Allah da ta tsinci kanta a cikin yanayin maraici, babu uwa babu uba, sai dai kaddarar da take bibiyarta tabbas shine sanadin labarin ta, kuma shine sanadin da zai baka damar ka fahimci cewar mai ake nufi da maraici, kuma menene zai sa maraici ya tsinci kansa a lokacin da ake kiransa da suna maraya. Hamdiya. Shirin Hamdiya shiri ne da ya zo da sabon salo, shiri ne wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da tunasar da al'umma fagen da yadda zaka kula da ɗan uwanka face musamman idan ya faɗa wani yanayi wanda ba a cikin irinsa kake ba. Hamdiya.
A jamakaminka ƙasar Jarmai.
Masoyiyata, mu za mu fita wani gagarumin aiki ne.
Kamfanin Gusawa sun shirya tsaf a shekarar 2023 domin kawo muku a tattan wannan shiri mai dogon zango mai suna Hamdiya. Shiri ne da zai baka lissafi da kuma ƙididdiga kaga cewar yadda baiwar Allah ta tsinci kanta a cikin yanayin maraici, wanda kuma suke bibiyarta tabbas suna da niyyar cutar da ita ne ko kuma a'a.
Wannan shine karo na uku da take ƙoƙarin ta kashe kanta.
Baiwar Allah, ina roƙonki don Allah da girman Allah, ina son ki faɗa min me silar da kike yunƙurin kashe kanki.
Saka ta a hanya mai kyau, kaddarar da take nufin ka tabbas ba ita ce kaddarar take bibiyar ka ba. Hamdiya. Samar da labari B Khalifa, ɗaukar nauyin shirin Awwal Gwamnati, wanda ya ba da umarni Dina Ali, darakta mai sabon salo. Hamdiya. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Gusawa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku da zarar an fara sakin sa. Hamdiya. Tabbas wannan shirin Hamdiya ya zo da sabon salo da ba kowane shiri ne yake zuwa da shi mai dogon zango ba. Kai dai makallaci, kai kaɗai idan ka zai bambance maka tsakanin zare da kuma abawarsa. Hamdiya. Tabbas mareniya ce mai buga a jarida, tabbas mareniya ce mai abin kallo, mareniya ce mai abin mamaki, mareniya ce wadda ta zo da yanayi daban. Kai dai kam maza ka kalli shirin Hamdiya, kai kaɗai ne zaka bambance tsakanin tsakuwa da kuma
aya. Kai lallawa ba a nuna jarumai da makami.
Zamani ye, zamani ye, zamani ye, zamani ye.
Anti, an dawo?
Na dawo. Walid, ina baba?
Anti, yanzu ne dawowa ta tunda baki gane shi ba bai dawo. Kin gane shi nan baya dawo. Ba sannu da zuwa.
Hadiza. Sannu da hutu. Ya makaranta? Ba hutu.
Sannu da zuwa.
Bilkisu, kina ciki? To, yaushe ne final exam na ku?
Gobe ne.
To ba laifi, Allah ya kai mu lafiya. Madalla.
Za Alhaji, kullum sai ka sayo nama ba cikin kashin kuɗi kake.
To ya Ai kin san ba wani abu ne wannan. Kawai abu ne wanda in magidanci Allah ya buɗa mashi ya kamata iyalin shi masu shaida. Kowane lokaci Allah ya maka wani buɗi, to su ma iyalanka su shaida. Don hakan ga ba wani abu ne ba. Ba matsala, wai dai in shiga daga ciki na son dan watsa ruwa.
Hadiza, ana kiran ki ɗaki.
Wa alaikum salam. Hadiza. Kin zo? Tashi zama. Hadiza, dama abun da sanar shi a kira mini ke. Wannan yan kuɗi ne kusa in baki saboda matsalar exam ɗinku na gobe. Da Allah Hadiza, sai a mai da hankali ga harkar karatun nan saboda kin san su abubuwan sai a hankali.
To baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. To na gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
Amma da Allah, amin amin. Amin Hadiza.
Hadiza.
Sannu Mu'azzam.
Eh, yau Hadiza. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Lafiya lau, ya kasuwa?
Alhamdulillah Hadiza. Shi sa ai mu kullum cikin tattara kuɗi muke ga mu.
Haka ne.
Hadiza, wallahi ina son ki. Kuma ni kullum inda kwanta ko kwana ina ganin ki cikin mahalki na. Hadiza.
Allah sarki.
So yanzu ina so in turo uwaye na su zo a yi magana a aure.
To, Mu'azzam, gaskiya ina so ka sani, ni ba son ka ne ba na yi ba. Sai dai gaskiya tsakanin da Allah ni da kai muna da bambanci. Kuma bambanci in na gaya maka zaka ce na tozarta ka ko na ci maka mutunci. Ni kuma gaskiya ba haka nake nufi ba.
Hadiza, kin san ina da kuɗi fa.
To tsaya ka ji. Bambanci na da kai shine ni ina da ilimi, kai kuma baka da ilimi. Don haka gaskiya Mu'azzam, in har kana so in so ka, to ka je ka nemi ilimi. In ka je ka dawo, ni kuma na amince zan sadaukar ma da soyayyata. Domin kuwa ilimin addini da na boko yana da matuƙar muhimmanci ga ɗa namiji. Ba neman kuɗi ba ko da wani lokaci.
Hadiza. Hadiza. To, yanzu na yi alƙawarin duk yadda kin ce haka za ne. Hadi.
Oga, ni dai wucewa zan yi, oga.
Kai, zo nan, bani kuɗi nan.
Oga zai baki.
Eh, ni zan ba.
Oga, na wuce. Sai an jima.
Ba ka da matsala ka ba, ni zan ba. Oga, ni ma wallahi tun da na fito da safe ban koma ba, wucewa zan yi. Wucewa za kai?
Wallahi so nake rage ma uwaye aiki.
Kai, zo nan, bani. Kai dalla jira, bani kuɗi na duk inda za ka je ka je.
Ni zan bata. Lalle kam. Inna lillahi. Duk sun bani. Ya abinci? Wake wagga. Abunda za a yi yanzu, ki tafi ki sayo ruwa ki dawo.
Kan uban can. Kai dan ka rena mun tsabar ido na ka ce ka dubi ido na baka ji kunya baka ce in siyo ma ruwa.
Shin ba ki so ruwan?
Ka bani kaɗin shi kama rashin mutunci.
Wallahi in baki so ruwan ga ban ba ki kuɗi.
Shikenan, zan nuna maka kai ƙaramin ɗan iska.
In baki so su bani.
Zo nan. Bani. Na fi ka rashin mutunci. Zan nuna maka ainihin iskanci, bani kuɗi na ka wuce.
Wallahi, wallahi na yi iskanci. In na baki ɗan biyar baki so ruwa wurin ga shege. In ba mara kunya bane. Wallahi tallahi baki ne rashin kunya.
Zan nuna maka ainihin iskanci ko idan baka bada kuɗi a gurin nan.
Na faɗa maki In ba ruwa haka so ban ba kuɗin ki wallahi.
To shikenan, zan nuna maka cewar kai ƙaramin ɗan iska ne.
Kina saki na ko sai na tsatsa
Ba ni kuɗi in wuce. Taimi, wallahi ka tara ko min rashin mutunci zan sa a yi maka zindir gurin nan a ƙara ka gaba.
Na wannan mutu wanda Allah ƙara su irin ku aka bi ɗayan gudu Allah ta. Wa ka ji shi?
Dakata! Me ke faruwa nan wurin?
Wannan gajeren ɗan iskan ne ya zo da shi da yaran su suka zo suka ci abinci ya hana mu.
Kai, me yasa baka biya ta kuɗin ta ba?
Lahi kuɗin na faɗi an ka samu.
Na ce me yasa baka biya ta kuɗin ta ba?
Faɗuwa sun kai kuɗin. 900 ne.
Nawa ne?
900 ne.
Mu je can, na ci wani bashi. Na ci wani bashi.
Da Allah je kan.
Ka biya mu.
Idan ka ƙara zuwa ma wurin nan sai na nuna ma rashin mutunci.
Wallahi in dai yana da kuɗi sai na dawo. Kuma wallahi naira 1000 an ka baki, wallahi sai kin kawo 100 wallahi.
Sai na nuna ma rashin
Wallahi sai kin bace.
Kai gajeren ɗan iska, wallahi ko sama da ƙasa za ka ga me ba zan baka naira 100. An ci ƙarfi tsoro ya ɗebe.
Baki ban. Wallahi sai na.
Kai.
Je.
Sai nan. Na fi ku rashin
Wallahi an ka naira 1000.
Ƙananan shegu ne a nan. Zan nuna muku ainihin rashin mutunci. Ku je, ba zan hana ku ba. Kai, na san hanyar nan ubanka ke bi yana wucewa, zan nuna ma rashin mutunci.
Mu ba mu da uwaye.
Kai kuma zan isko shi a kasuwa wurin sayar da kayan miya. Wallahi kayan miyan gobe available, ku je. Wallahi a yau na saida, zan nuna muku tantagar da Ku je, Allah shi kiyaye.
Wallahi ba ta yiwa kai.
Malam. Malam.
Hello?
Hello, Alhaji.
Hello, salamu alaikum Nasir.
Alhaji.
Nasir, ya haka? Ya kira haka cikin dare haka? Ka kusa ƙoƙarin yanzu?
Eh wallahi Alhaji, na sani. To na zo wucewa ne sai na gaba ɗaya shagunan mu an rushe su. Gaba ɗaya kowanne an rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shaguna?
Shine ma dalilin da yasa ka ga na kira ka cikin daren nan, kai haƙuri Alhaji.
Subhanallah. Ba matsala Nasir, na gode, Allah ya saka alheri. Bari mu bari sai da safe kawai sai mu je mu ga abin da Allah zai yi kuma. Na gode, sai da safe.
Malam, lafiya? Malam.
Wallahi yanzu Nasir da ke kira na ke gaya mun cewa wai shagunan mu kasuwa an je an rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ƙalubale rayuwa cikin zamani, babu wanda za ya taimake ka idan baka da shi.
Ba komai, amma don Allah akwai Bilkisu, akwai abin da ke son ga miki. Da Allah kada ki kuskura ki ga mai ranga abin da ake ciki.
Ba zan gaya masa ba.
Eh, ke dai ban magana kawai tsakanin da ke, sai dai ina hita da sahin na ga ya abun yake, sannan sai mu ga me kuma za mu iya insha Allah.
Allah sa abu alkhairi.
Amin, Allah ya sauka. Amin, na gode.
Zamani mai cikin haɗari, zamani, zamani mai cike da yanayi, zamani, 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 gane hattara 'yan uwa.
Assalamu alaikum. Malam Ibrahim.
Malam Sadauki.
Ya yau?
Wala alhamdulillah.
Ya office?
Wala alhamdulillah, ya haƙuri kuma da ɗalibai.
To wallahi fama da ɗalibai yana nan muna ta yi.
To a ci gaba da haƙuri Sadauki, haka yake. Ko da yaushe in dai kana karantawa to dole sai ka haƙuri da ɗalibai.
Malam Ibrahim kenan. Na ce dama akwai wata magana nake so in yi da kai.
To.
Wai ko ka kula da dukkanin makarantun gwamnati an daina yi musu abincin da aka saba ba su?
To, Malam Sadauki, Allah da ya sauke. Ka san yanayin ƙasar ce tamu haka nan. Kuma abin da ɗai an maganin shugabannin ƙasar nan addu'a kawai sai za mu ci gaba da yi musu. Saboda idan muka ce mu tsine musu to tsinewa za ta ci gaba da bin su. Amma addu'a ita ke maganin komai. Insha Allah idan muka ci gaba da addu'a to Allah zai karkato mana hankalinsu su dawo mu hanyar daidai a rinka kamanta gaskiya.
Wallahi shine daidai. Da mutane sun gane to da ba za a ringa ɗora ma wane laifi ba, wane laifi ba, dan Allah ya kai shi wani matsayi wanda an ba shi wani matsayi wanda zai kula da abin nan. Ai Allah shi ke yi, sannan kuma idan muka mai da komi a gurin Allah na tabbatar da Komai zai yi farko, zai yi ƙarshe.
Kuma wato abin da son haka ne, Malam Sadauki, mu daina azama wani laifi idan wani abu ya faru. Mu dai tashi kawai mu ta addu'o'i. Addu'o'in nan su ne za su mana maganin komai.
Yawwa, Malam Ibrahim.
Shine kawai.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Bari in tashi in je in gani.
To.
Mu koma.
Ba laifi, a tashi a fafata.
To, ya yi kyau.
Mu dai muna ofis.
Ba komai, sai na dawo.
To, ya fito lafiya.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Ka je ka ce su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya taimake ka. Nan kuma na ka kirawo, ya an kai hakan ga?
To mu ka san harkar kasuwanci, muna can kuma wurin wata hulɗa.
To ga wata hulɗa nan na kawo muku.
To kai mu je mu gani.
Ga nan. Buhun gyaɗa ne.
To kai ka san yadda harkar kasuwa take.
Shin ni ba wannan na ja ku ba, nawa za ku sayan buhun gyaɗa? Kun san an saba.
Harkar kasuwanci take.
Nawa kun ka saye, ba shawarar yi da ku mana ba. Shin me yaka cewa?
Kai ka san shi na gadama yadda yake.
Eh.
Gyaɗa. Saboda harkar kasuwa da take, buhun gyaɗar ka mun sayi naira 5,000.
Dubu nawa?
5,000.
5,000?
Ta yi tsada? To shi ke, mu yanzu ga harkar kasuwancin mu mun riga mun ka san yadda harka take. In ka bari mu baka. Saboda harkar kasuwanci sirri ne.
A nawa?
A'a, saurara kai ko kai haka kake. Dan baka hasala.
A nawa?
5,000.
5,000.
Eh.
Ku bakkar da kuɗin.
Ka san mu yan kasuwa dole ne a lala.
A'a, ku miƙo mana kawai.
To, Sun cika, eh.
sun cika?
Amma ni sai ba wani abu.
A'a, kai ku. Ila ba ka kai, wallahi kai hankali.
To ba matsala.
Wata yan muna harka dole sai ka abun nan.
Zan wuce.
To.
Sai ka ji ni.
To sai na ji ka. To, to. Murya ka tun da ya riga ya kai ko.
Ai ke ko.
Ah, ku lafiya kuka zo kuka cika mun ofis haka? Lafiya?
Ranka daɗe, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi wata lalura ce ta taso muni yanzu wanda ya sa muka zo muka same ka. Saboda mun zo kawai mun waye gari mun tarar cewa an rushe mana shaguna, ba mu san dalili ba. Shi yasa muka zo muka same ka don mu ji me dalili.
Ah, to me zai hana a rushe shaguna? Bayan mun ba ku notice kuma mun biya diya, lokaci yayi na rushe wuri shagunan ku.
Ranka daɗe, wani irin biyan diya? Mu wallahi babu wani wanda muka gani ko wani notice da za a cewa an ba mu dangane da wuraren mu. Mu haka kawai da muka waye gari muka tsinci kanmu cewa an rushe mana shaguna.
To mu ba mu rushe shagon kowa ba sai da muka biya diya. Mun cire naira miliyan 50 mun bayar, kuma an tabbata, ni na tabbata da cewa kuɗi sun zo hannunka. Duk wani mai shago.
Ranka daɗe, miliyan 50?
Lallai.
Ni? Haba ranka daɗe. Haba ranka daɗe, ni wallahi ba wanda ya bani ko sisi, ba wanda ya bani. Ko sisi ranka daɗe, ni wallahi ba wanda ya bani.
Ga su rubuce na an ɗauka an baka kuɗi.
Wallahi ranka daɗe, ni ba an bani miliyan 50 ba, ni kankin kaina ma nawa shago da aka rushe ba wanda ya taɓa zuwa ya gaya min wata magana game da cewa za a rushe shago ko notice ko biyan diya. Ni haƙƙin nawa ma nake nema ranka daɗe, balle a ce an bani miliyan.
To abin da na gani rubuce shi za a aiki da shi.
Da Allah ku tashi ku ban wuri. Tashi ku ban mu ofis.
Yayi mai nema Na ganin cewa ka tara.
Tashi.
Masanin rayuwar duniya cikin ta baya gadara. Rayuwa hannun agogo, yau kai wataran ba kai ba. Mai shi zai iya rasawa, mara shi kuma ya samu.
Alhaji! Alhaji!
Kowa da aikin da ya zo duniya ya kamata mu lura. Sannan ka gama naka a lokaci shi wani zai fara. Eh, mai na gano mai zan faɗa, zamani ba ƙarya ne ba.
Babu abin da yake ɗorewa in ba ikon Allah ba.
Rayuwa hannun agogo, yau kai wataran ba kai ba.
Mai
shi zai iya rasawa, mara shi kuma ya samu. Shi lokaci baya jira.
Sai dai a jira shi.
‘Yan uwa mai hatara.
Dukkan mu bi shi.
Shi zamani rigar aro, ko kasa sai ka ciro. Alau shi ne zamani. Safiya a cikin wuni. Tubali karkon gini. Zamani, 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 zamani.
Ka san abubuwan da yadda suke faruwa. Ina ganin ai bai kamata ba, bai dace a ce ana yi.
Kuma ni ne na baka, kuma dole kai biya, ni ne sama da ka.
Yallaɓai.
Ai kai yanzu ni ga Hadiza ta wuce. Wallahi yanzu ni ga ta wuce.
Wace Hadiza gida Alhaji Zamani? Ka ce mani shege yara mai mugun kori.
Ita wa.
Wannan yarinya akwai mugun kori. Tana tiya tana langashe langashe. Wai ita ƴar boko ta bi gaba ɗai saboda hukurinta gashi nan ma samari sun gagare ta.
Wallahi ga ta nan ta yi kwanta. To ba wahalalle na nan ba mu asa. Ai yana nan wahalalle.
Ka gan shi nan wata tura shi sai abubuwa ya kai. Ta wani bari in gaya ma gaskiya. Ni ko ban son ta. Ban son ta in faɗa ma gaskiya.
Kai tsaya, ni fa duk gulma ta hawan cewa saboda.
To ni ban son ta. Ai ban tsaya mata wani ɓoye ba, hituwa ne ni gaya mata gaskiya ban son ta. In kuma ta za kai ka faɗa mata?
A'a, san dai ba shiri nake da ita ba. Shi ne ke da ita. Amma dai ai dan taka rayuwa ta masu balance shi yasa ta ka abin da take. A ce har yanzu yariyar nan shekarar ta nawa, Alhaji Sammani ya haɗa ta da wani yaro ne na kasuwa. Ta iya.
Bata ai rayuwa za ta gwabza ta. Rayuwa za ta gwabza ta. He ta batunta ba dai ga rayuwa ba. Ga shegen kakari da kuri tana taya tana langashe langashe wai ita ƴar boko wai unguwarsu. To ko boko ai tsina na mata abin da zai tsina na mata magana.
Tsoro. To ashe rayuwa mu bi ta sannu idan kai wataran ba kai ne ba.
Sakon sakon sun
Duniya ba tabbas garda mu bi ta. Zamani yayi, zamani yayi. Gaskiya idan ta zo to mu riƙe ta. Zamani yayi, zamani yayi. Ga wasu sun santa kuma za su guje ta. Zamani yayi, zamani yayi.
Taro shi nan mota, kama taro shi nan.
Nan ya yi mana. Mu je action.
Step 2, action.
Wanda ya kauce kuma shi za ya rabauta. Zamani yayi, zamani yayi. Aikata alkhairi shi ya fi daidai. Zamani in ya sauya ka ji daɗi. Ita duniya budurwar wawa ce. Za ta sannu sannu garkai kauɗe. Wanda ya yo kuka wataran zai dara. Wani al'amarin ne zai sa shi zumuɗi. Komai ya yi farko za ya yi ƙarshe. Ki haƙuri wataran ba wataran ba. Ƙadarar rayuwa ce komai zai sauya. Ki daina damuwa kuka ban so ba. Zamanin nan babu tsoron Allah. Komai in za a maka ba dan shi ba. Zamani ye, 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 zamani.